Suka dage ashe. Shi yasa suka hana mahaifiyarta nuna ƙin auren. Shi yasa suka babbake ko ina da ina. Miye mafita? Za ta bijire ma auren ne ta hanyar guduwa, ko za ta haƙura ta zauna ta ceci rayuwar wanda a yanzu take kallo da fatar ya zama adalin shugaba, madubin al'umma, kamar yadda talakawa suka ɗora yaƙininsu a kansa da ƙwarin gwiwarsu? A take kanta ya fara sarawa, don ta ma rasa kalar tunanin da za ta yi saboda ƙarancin shekarunta. Ga wani irin tausayin Ramadan ɗin da ahalinsa na dirar mata a zuciyarta. Dan ta taɓa jin cewar kakansa Baba Alhaji aka ba ma takardar, shi kuma ya bashi saboda ya ce bai ra'ayin mulki a shekarunsa. Ashe bai san ya kai jikansa baƙar inuwa ba ne? Tabbas ba za ta iya fahimtar komai ba a yanzu. Dole sai ta san komai. Sanin komai kuma ba zai yiwu a gare ta ba sai ta yarda da auren Ramadan. Sai dai kuma tana buƙatar shawara wajen na sama da ita. Wa za ta tunkara? Hajiyar birni? Kai a'a, Gwaggo sai a hankali ce. Hajiya Mama? Kai ita ma a'a, duk tafiyar ɗaya ce. Momin su? Ina, ba zai yiwu ba, za ta sake tada mata hankali. Su Fatisa? Ina, ba su da hankalin da za su iya fahimtar ta ta wani fannin ma gara ita. Take wani irin zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Sarawar da kanta ke yi ya ƙara ƙarfi. Ko da suka wayi gari da safe da babu lafiya, Anta Hanna bata kawo komai a ranta ba. Sai tunanin fargabar aure da aka san kowace amarya da shi. Tun da sassafe suka nufi can gidan, don yau za su wuce hutawa su duka har Hajiyar birni. Su Fatisa kam tun jiya suka wuce har da su Yasmin. Asabe ce kawai ta damu da ganin halin da ɗiyar ta take ciki. Su ko hankalinsu na kan kuɗaɗen da aka aiko daga gidan su Ramadan, in ji su a ba amarya na hidimar biki, sai tarin kayan rabo. Ko irin ɗan faɗa da nasihar da ake ma amarya babu wanda ya mata a dangin mahaifiyar tata. Sai ita Asaban ce ta ja ta gefe ta lallashinta da mata nasiha, tare da ƙarfafa mata gwiwar ta ɗauka Ramadan shine zaɓin Allah a gare ta. Maybe shine kuma mafi alkhairi, don ita kanta ta yi addu'a ta yi sadaka akan rushewar wannan aure, amma babu alamar zai rushe ɗin. Rauda ta yarda da maganar Momi, ta kuma ɗauki aniyar haƙuri, don ita kanta ta yi addu'ar sosai akan zaɓin Allah game da auren. Komai kuma bai canza ba, tun da gashi har gobe idan Allah ya kai mu ɗaurin aure. Ƙarfe kusan 12 suka bar Bingo zuwa jihar Dillo. A ƙaramar hukumar Hutawa, kasancewar lafiyayyar mota ce kuma direban ya san aikinsa, zuwa 4 na yamma sun iso. Asabe ta yi mamakin yadda aka tarbe su, ga gidan nasu da ta sani duk ya cinye a baya ya zama wani haɗaɗɗe yanzu. Don har da su gate aka saka. Kowa burin sai ya garar da matar shugaban ƙasa. Don haka makwabta da 'yan anguwa suka yi ta tururuwar shigowa ganin amarya. Sai dai kuma ita amarya Rauda ta ɓoye wa ganinsu saboda zazzaɓi da ke damunta har yanzu. Abu biyu ke tayar mata da hankali. Zancen sa'an ta Hanna da tsarin auren nasu da ya sha bamban da na saura. Babu wani jituwa tsakaninka da ango, balle wani maganar biki ma ya shiga. To gaba ɗaya ma sau biyu ta taɓa ganin su a zahiri. Babu kuma wanda wata maganar kirki ta shiga tsakaninsu a ciki. Duk yadda ta so ci gaba da zurfafa tunanin nata, dole ta haƙura. Saboda hayaniya da gidan ya ɗauka. Kai ka ce yau ne ɗaurin aure. Ga DJ ya warware kiɗa tun da safe don su Fatisa suka ɗauko sa tun daga Bingo. Tun kuma a daren jiya aka fara raƙashewa duk da amarya bata iso ba. Shi ko Malam Dauda dama babu ruwansa. Don shi kansa yana gefe da abokansa yana ɗan rausaya ƙafa saboda yadda kiɗan ke shigarsa, tsimin baya na neman motsawa. Kowa ka gani a cikin farin ciki yake a gidan. ‘Yan uwa da wanda ma kallon dangi ne duk bakuna a washe. Musamman Inna da ke nuna cewar yanzu ta fi son Sarau da fiye da kowa a duniya. Larai ce kawai take cikin tashin hankali. Dan ta koma gidan malaminta ya fi sau shurin masaƙi yana ce mata ta dai jira, ai ba a ɗaura auren ba ko. Kowace daƙiƙa ta agogo da ke matso da lokacin ɗaurin auren na bugawa ne da bugun zuciyar Larai. Duk ta fita hayyacinta tsabar rashin nutsuwar zuciya. A daren jiya har faɗa suka yi da Malam Dauda. Ya shashsheƙa mata mari da tabbatar mata idan ta ɓasa masa farin ciki a taron bikin nan zai yanka mata jan tiket ɗin komawa gidansu, dan ba zai zauna da mai masa baƙin ciki ba. Wannan shine dalilin da ya saka ta kama kanta. Sai idan ta shiga ɗaki ta ta haɗiyar zuciya. Baba Nafi kan babu ruwanta, ta shige cikin dangin Asabe da namijinta ana ta harkokin arziki da ita. Haka ma 'ya'yanta masu aure da waɗanda ba su yi auren ba. Yanda take ɗin ya sa Malam Dauda mata kyautar kuɗi masu tsoka wai ita ma ta tarbi baƙinta. A daren ranar duk yanda Rauda ta so maƙalewa ta ƙi fita ƙofar gidan inda su Fatisa suka tara ƙawayensu da ma wanda ba a gayyata ba, hakan bai yiwu ba. A cewar su yau ne suka yi taron su na ƙawaye. Dole Anti Hanna ta matsa mata shiryawa cikin wata haɗaɗɗiyar doguwar rigar material a cikin akwati guda da aka kawo mata na kayan fitar biki. Dan ba a kawo lefe ba, Ramadan ya hana. Ya ce idan an ɗaura zai bata da hannunsa. Su Baffa sun goya masa baya don auren Amna ma haka yayi.
Shi yasa aka kawo mata kayan fitar biki kawai da aka ɗinka akwati guda da duk abin da za ta buƙata na ado. Light makeup Fina da suka taho tare saboda kwalliyar amarya ta yi mata. Aka gyara mata dogon gashinta da ta gada wajen Asabe, tare da naɗa mata ɗauri mai kyau. Kan take matuƙar ciwo ga zafin zazzaɓi, amma haka ta daure ta fita. Nan fa ƙawaye suka shiga mata hotuna duk da dare ne har ma da jama'ar gari. Burin kowa a ce ga hoton matar shugaban ƙasa a wayarsa ya samu na faɗar mata. Wasu yana da alaƙa da ita ko da a nan gaba idan ganinta ya musu wahala. Wasu ko a take suka shiga watsa shi a midiya don hannayensu na ƙaiƙayi. Wajen ya sake ƙawatuwa ne lokacin da Hajiyar Birni ta zo ta farke 'yan 500-500 ta hau yi ma Rauda liƙi. Sai ita ma Anta Hanna ta farke 'yan dubu-dubu, sai ga Malam Dauda ma da kansa ya farke nasa dubu-dubun. Nan fa yaran DJ da mutane suka shiga wawaso. Abu kamar wasa sai ya zama gasa, aka yi ta shigowa ana ma Rauda liƙi. Wasu ma 'yan 1,000 ce suke canzowa goma-goma ko biyar-biyar su yi don dai a ce su ma sun yi. Alhamdulillahi dai sai ga taron ya zama wani 'yar ƙwarya-ƙwaryar wasa. Amarya ce kawai zuciyar take a ƙuntace da damuwar da ta dame ta. Suna mata kallon wadda za ta shiga ni'imtacciyar inuwa, ba san baƙar inuwa ba ce. Gara ranar da suke ciki ta fi ta kwanciyar hankali. Jirin da ta ce tana ji ya sa Hajiya Mama maida ta cikin gida. Aka ba ta ti da magani ta sha ta kwanta. Kasancewar maganin na ɗan saka barci aka dace barcin ya yi awon gaba da ita don dama akwai bashinsa a kanta. Washe gari, tun da farar safiya motocin jami'an tsaro kala-kala suka fara shigowa garin Hutawa suna masa zobe. Al'amarin tuni ya fara tsorata masu tsaro suka nutsu a gidajensu. Zuwa ƙarfe 12 garin ya fara ɗaukar haramar baƙi. Babu abin da ke danno kai cikin garin sai jibga-jibgan motoci da suka ƙoshi, kai har da su helicopters. Tuni gidan hakimi da ya amshi ɗaurin auren ya cika ya tumbatsa da manyan ƙasa da na bakin ƙetare, don babu kalar fatar da ba za ka samu ba. Tun kan shugabancin gidan su Ramadan babban gida ne sananne, sai ya zam samun mulkin ya sake haske su. Ƙarfe 12:30 daidai, tawagar shugaban ƙasa kuma ango Ramadan B. Hamid Taura ta dira cikin garin Hutawa. Dan tun a daren jiya nasa baƙin ta kowanne ɓangare ke danna kai birnin Bingo. Yau kuma suka ɗungumo a motoci zuwa Hutawa. Duk da kuwa su Alhaji Yaro Gilas sun so hana shi ya tabbatar musu ba zai bi jirgi ba. Zai zo a mota saboda wani dalilinsa. Ta ko'ina garin ya sake harmatsewa, yayin da wasu abokan nasa ke matuƙar mamakin inda Ramadan ɗin ya ƙwaƙulo matar aure a wannan garin da idan ka ɗauke ɗaiɗaikun manyan gidaje da lafiyayyen titi, babu komai a cikinsa sai hayaniya da tarkacen talakawa. Allah mun gode maka da ka yi mu a talakawa. Kusan tare tawagar ango da ta su Baffa ta iso tare da former president, sai wasu gwamnoni masu sauka da ma wanda suka ci zaɓe, dama wasu tuni sun iso. Don a kaf jihohin ƙasar na ya 41 babu gwamnan da bai zo ɗaurin auren nan ba, da sarakunan gargajiya, sai waɗanda larura ta hana kuwa. Su ma sun ba da wakilai, haka ma masu ƙananan muƙamai irin su members na majalisa da ma na jihohi da cabinet na tsohon shugaban ƙasa da na gwamnoni, attajirai da manyan malamai, kai har ma da jama'ar gari da ba a gayyata ba. Don a cewar su dole su zo su kashe kwarkwatar ido, ɗaurin auren shugaban ƙasa guda ba wasa ba. Tsabar cikar da garin ya yi sallar Juma'a wasu har akan tituna, motoci kam har an rasa wajen fakin. Ba don jami'an tsaro da ke zagaye da garin ba ma da ba a san yaya za ta kaya ba. Ango ya yi shar cikin wata muguwar ɗanyar shadda da zaman neman addin kuɗin da aka saye ta ma ɓata lokaci ne. Takalma da agogon hannunsa zuwa hula kuwa dole a kira su da na musamman. Ya yi fayau da shi saboda 'yar ramar kamfen da har yanzu bai gama cikowa ba. Ga gyaran fuskar da ya sha da tsagan kan gashin girarsa na taban ciwo sun sake ƙawata fuskar tashi. Ƙamshi yake na musamman, ga securities zagaye da shi. Kai ka ce za su iya kare su daga cika aiken mala'ikar mutuwa ne. A kusa da kakansa Baffa ya sallah a sahun farko. Ɗayan gefen hagunsa Malam Dauda ne hakimi a gefensa. Sai can ɓangaren shugaban ƙasa mai sauka tare da mai martaba da sarkin Dillo. A yau sarkin musulmi ne ya jagoranci sallar Juma'a. Bayan idar da sallah aka gudanar da ɗaurin aure kamar yadda shari'a ta yarda. Jikin Malam Dauda sai rawa yake don har ga Allah a firgice yake ganinsa tsakiyar manyan mutane da bai taɓa tunanin gani ba ko da a mafarki. Da ya sani ya bari ƙanin nasa ya karɓi auren kamar yadda Inna ta ce. Amma sai ya bijire don kar wasu su zata ba shi ne mahaifin Rauda ba. Ko wani ya yi ma sabulun alkhairi saɓanin shi da ya cancanta. A hankali shugaban ƙasa Ramadan ya lumshe idanuwansa lokacin da ake sanar da ƙullawar auren nasa kamar haka. Alƙawarin Allah ya cika. Domin kuwa Aminatu Dauda Haladu ta zama mata ga Ramadan B. Hamid Taura.
Akan sadaki mai daraja, Allah ya bada zaman lafiya da zuri'a mai albarka. A nan take waje ya ɗauki gungunin faɗin amin, yayin da irin su Alhaji Yaro Gilas ke faɗin ba amin ba a zukatansu. Gefe kuma daga can wajen masallaci aka shiga busa algaitu daga sarakuna domin girmamawa ga shugaban ƙasa. Yayin da maroƙa suka shiga kirari da yabo ga ango kuma shugaban ƙasar Naya. Wani irin iska ce mai shiga jiki da sanyi tamkar na tsakiyar hunturu suka shiga ratsa Ramadan ba tare da ya san dalili ba. Tabbas baya jin santa. Ya yi biyayya ne kawai ga iyayensa, shi yasa ya rasa dalilin yanayin da ya shiga a yanzu. Don lokacin aurensa da Amna tsintar kansa ya kawai da zumuɗin ganinta a lokacin da aka shafa fatihar aurensu. Saɓanin yanzu da yake jin tamkar an sake aza masa wani nauyi ne bisa kansa bayan wanda yake ɗauke da shi. Ya shiga sauke ajiyar zuciya a hankali lokacin da Baffi ya rungume sai yana masa addu'ar zaman lafiya da fatan alkhairi. A can gidan sirar da mata keke da mutane har wani baya iya jin zancen wani. Amarya na makure jikin Asabe don zazzaɓi ne mai zafi a jikinta har amai ta yi ɗazun. Saboda takura mata ta ci abinci da Hajiyar birni ta yi. Kwalliya kam sai da Hajiyar birnin da Anta Hannan suka yi tamkar za su hallaka ta don bala'i sannan ta amince aka yi mata. Cikin ƙanƙanin lokaci ta fito tamkar tauraruwa cikin taurari. Ta yi kyau har ta gaji. Musamman da sarƙar gwals ɗin wuyanta ta yi mata wani irin masifar kyau da haska fatar ta. Duk yanda aka so ta fita tsakar gida ƙi ta yi. Don har aka fara guɗe-guɗe a cikin gidan na jin an ɗaura auren bata leƙo ba. Sai ma fashewa da ta da kuka mai ban tausayi. Don ta san tata ta ƙare, wannan auren tamkar mabuɗin buɗe hanyar ta ne na zuwa lahira ita da wanda ta aura ɗin. Tana daga kwance tana jin labarin taron mutanen da aka tara wajen ɗaurin auren nata, sai ta ji komai ya kuma kwance mata a ƙwaƙwalwa. An kammala ɗaura aure, mutane suka fara kama gabansu. Wasu garuruwansu suke komawa, wasu Bingo. Kafin la'asar sai ya zama tsirarrun mutane suka rage, sai tulin jami'an tsaro. Shi kansa angon ana idar da sallar la'asar jirgin helikwafta ya zo ya ɗauke sa. Don tawagar da ya zo da ita ta abokansa da abokan kasuwanci tuni sun kama hanyar Bingo. Ibrahim babban abokinsa tun na ƙuruciya ne kaɗai a nan tare da shi. Duk yanda Ibrahim ɗin ya so ya je ya ga amarya tare da sauran abokan a yi hotuna, Ramadan bai ba da fuska ba. Dole suka haƙura tunda sun san gobe idan Allah ya kai mu dole ne su ganta a wajen dina da kuma rantsarwa ranar Lahadi. Ɗagawar jirgin ango babu jimawa jerin motoci 30 cif suka sake shigowa garin Hutawa. Sai na jami'an tsaro da ke biye da su, kai ka ce shugaban ƙasa aka zo ɗauka. Sai dai kuma ko ba su zo ɗaukar shugaban ƙasa ba, sun zo ɗaukar mata kuma amaryar shugaban ƙasa. A yanzu kan ma kukan Rauda ta kasa, don a nan ɗin ma babu wanda ya zaunar da ita ya mata faɗa balle nasihar aure ko lallashinta. Damuwarsu kawai kar su rasa motar zuwa kai amarya. An dai kira Malam Dauda sun yi sallama. Ko da ya zo shi ma ɗin sai ya bige da matsar ƙwalla yana jaddada mata in har bata zauna lafiya gidan mijinta ba, har ya sako ta ta yi masa baƙin cikin wannan ni'imtacciyar inuwar da Allah ya tsinduma sa, sai ya tsine mata. Kuma babu shi babu ita. Ko kashe ta kullum Ramadan zai dinga yi ana sake busa mata sabon numfashi. Bai ce ta nuna masa damuwarta ko da a fuska ba. Jikin Asabe ya ƙara sanyi da kalaman tsohon mijin nata, da a yanzu take makallon wanda bai san ciwon kansa ba. Yayin da tausayin ɗiyarta ya ƙara mamaye ta. Sai dai babu yanda za ta yi don su Hajiyar birni sun hana ta kowane irin ƙarfin iko na uwa, komai sun mamaye. Zuwa ƙarfe 5 da wasu mintuna kowace mota ta ɗauki iya adadin mutanen da za ta iya, yayin da suka fita cikin garin Hutawa a jere motar amarya a tsakiya, gaba da baya jami'an tsaro ne. Wani irin sarƙewa numfashin Rauda ya shiga yi alamar asma ɗinta zai tashi dan kuka. Allah ya sa Hajiya Mama da ke a motar ta yi saurin fahimta ta ja handbag ɗin Rauda da sauri tana laliban inhalarta. Da ƙyar ta samo ta aka shaƙa ma Raudar. Sai da numfashinta ya daidaita suka shiga sauke ajiyar zuciya. Ita da Hajiya Zuhura da ke tamkar ƙanwa ga fa, uwa ga su Ramadan, don kuwa Yafinda ce ta haife ta. Ita ce babbar ɗiyata, sai dai tana Australia tare da mijinta da ke matsayin ambassador a can. A yanzu ma biki ne da bikin rantsar da Ramadan ya kawo su ƙasar. Komi na kammala kuma za su juya. Tuni tausayin Rauda ya sake mamaye ta. Nan tunda ta ganta 'yar ƙarama take mamakin yadda iyayenta suka amince suka mata aure. Kusan su irin manyan nan wayayu 'ya'yan sai sun ci boko sun ƙoshi. Bingo City. Kamar yadda aka nuna ɗaurin auren shugaban ƙasa Ramadan a gidajen TV, haka aka nuna tahowar amarya da isowar ta Bingo ma. Inda duk da ɗimbin mutanen nan da ke cike da Taura House ba wanda suka yi ma amarya rakiya. Hakan bai hana Anna da ke fama da tsufanta ba fitowa tarbar amarya, ita da Siya Findo.
Fulani na zaune tare da su suka fito. Amma bata ko motsa ba, don tona irin baƙin cikin da suke ciki game da auren nan ita da Asma da Gimbiya Su'ada ɓata lokaci ne. Abin da kawai suka sani shine sun tanadar ma Rauda bama-baman bala'in da sai ta gudu gidansu da ƙafafuwanta. Don shi kansa Ramadan ɗin jiya ya sha masifar su. Saboda ya ce su yi haƙuri, shi ba zai iya bijire ma fada Baffa akan maganar auren nan ba. Aiko suka yi masa ca. Gimbiya Sa'ada har da kuka wai Anna ta asirce mata shi. Baya jin maganarta, bai jin ta mahaifiyarta da 'yan uwanta. Shi dai bai sake ce musu komai ba. Daga ƙarshe ma kiran wayarsa da aka yi ne ta yi belinsa ya samu ya gudun musu. Har zuwa yanzu kuma ba sake ganinsa ba. Dan ko da ya baro hutawa kai tsaye wajen mitin ɗin da za su yi da shugabannin jam'iyya na jihohi ya wuce. Sosai ahalin Rauda sun ji daɗin tarbar da aka yi musu. Tun daga kan shimfiɗar fuska har zuwa ta wajen zama da abinci da na sha kuma alhamdulillahi. Mafi yawancinsu kuma ba ƙaramin rikicewa suka yi da ƙaton mansion ɗin na Taura ba. Har ta kai wasunsu ma sun gagari bakin magana. Babu wani event a yau, dan Baffa ba mai son yawan bid'o'i ba ne. Shi yasa da wahala kaga an yi taron biki a gidan ana wannan event ɗin na almubazzaranci da dukiya. Komai yana tafiya ne gwargwado. Sai abin da ya zama wajibi kamar abinci, wannan kam har sai ka ci nama ka gaji duk haɗamar ka da zura. Washe gari ma babu wanda ya ga idon ango har kusan azuhur, dan jiya bai dawo gidan ba sai kusan ƙarfe 3 na safe. Hakan ya saka shi maƙalewa a fat ɗinsa ya ƙi fitowa ko sallar asuba a gida yayi, saboda makara da yayi. Masu kiɗan ƙwarya sun yi wasa daga safe zuwa azahar ɗin a nan cikin gida. Abin kuma ya ƙayatar da mutane don kowa ya yi farin ciki, inda amarya ta sha kyau har ta gaji. Dan nasiha da lallashin da Anna ta yi mata a daren jiya ya saka mata natsuwa. Ta daure ta bar kuka kasancewar a ɗakin Anna ta kwana tare da ita. Ta kuwa ji daɗin kasancewa da tsohuwar tare da ƙara jin ƙaunarta a zuciya da ɓargo. An sha ɗinkuna an kuma sha liƙi. Abin mamaki har da Gimbiya Su'ada da Adda Asma'u a masu liƙi. Dan Fulani ce ta ba su shawarar su ma su je su yi tunda su Hajiya Mufida sun yi. Kar ta yarda kishiyoyi su fita nuna iya yi ga auren ɗanta. Irin wannan sakacin ta yi tun farko har Anna ta mallake mata shi a matsayinta na kaka. Adda Asma ta runguma Rauda da kanta ke a ƙasa bayan ta gama mata ruwan 'yan dubu-dubu. Kin ci nasarar shigowa cikin zuri'ar Taura 'yar karuwai. A bala'in firgice da rawar jiki Rauda ta so janye jikinta. Sai dai Adda Asma ta sake matse a cikin nata jikin. Kasancewarta mace mai ƙiba. A kausashe ta ci gaba da faɗin. Sai dai hakan ba shi ke nuna ni'imtacciyar inuwar da kike kwaɗayi ke da karuwan dangin ki bace kika shigo. Ta sake ta tana miƙewa tsaye da kyau. Ƙasa Rauda ta yi da kanta jikinta na wani irin rawar tashin hankali. Adda Asma ta saka hannunta da ke cike da zabban gwal da bangles ta ɗago haɓar Rauda. Idanuwanta ta tura cikin na Rauda da karɓin tsiya tana murmushi. Wanda ya gansu daga nesa sai ya ɗauka wani maganar alkhairi da yaba Rauda take. A kausashe da salon murmushin makirci ta ce, "Baƙar inuwa ce da gwara ranar da kika baro da ita yarinya." Ta kare maganar da sakin fuskar Rauda. Ta sake rungume ta sannan ta sake ta. Ko tari Gimbiya Sa'ada ba ta yi ba, sai dai fuskar ta da ɗan murmushin ƙasaita. Kowa ya san halinta na girman kai, shi yasa babu wanda ya damu da yanayin nata. Dan liƙin ma da ta fito tema amarya ya ba mu wasu mamaki. A haka dai taron ya tashi ƙwaƙwalwar Rauda a harmatse a kuma cushe. Dan tun kalaman Adda Asma sai kawai ta koma ambaton sunayen Allah dan shine kawai zai iya zame mata mafita a zuciyarta yanzu. Tana ɗakin Anna bayan ta idar da sallah, Fatisa da Fatima zaune kusa da ita suna magana, take jiyo 'yar hayaniya. Ambaton sunan shugaban ƙasa da ke amsa sunan mijinta a yanzu. Idanuwanta ta ɗan rintse a hankali tana jin numfashinta zuwa tsakiyar ƙirji. Buɗe ƙofar ɗakin na Anne da shigowar mayan ƙamshin turarensa cikin hancin ta yasa ta saurin buɗe ido. Ƙirjinta ya ɗan harba saboda haɗa ido da suka yi. Dan tuni su Fatisa sun miƙe daga kusa da ita suna gaishe shi. A taƙaice ya amsa musu yana janye idonsa akan wadda har yanzu ba ma gama tantance kamannin nata yi ba. Inda ma a ce su Fatima kama suke da ita, to da da wahala ya iya gane ta a yanda ya shigo ya same su. Tuni Rauda ta janye idanuwanta ta yi ƙasa da kai. Sai dai jin fitar su Fatisa a ɗakin ya sa ta ji kamar ta miƙe ta jura da gudu ta bi su su fita tare. Ina yini? Ta faɗa cikin rawar harshe da in'inar da bata san daga ina ta samo ta ba. Lokacin da take jin tamkar takunsa na kusanto ta. Duk da kuwa akwai lallausar toki kafet da ƙamshin da ɗaya yake fitarwa ma na musamman ne, tamkar ba ɗakin tsohuwa ba. Assalamu alaikum.
Muryar Anna da buɗe ƙofar suka katse sauraron Rauda daga jiran amsa gaisuwar ta gare shi. A hankali ta saki numfashin da ta riƙe a tsakiyar ƙirjinta, tamkar mai jiran a ce ar ta hiɗiye abinta cikin ciki. Shugaban ƙasa Ramadan da ke ƙoƙarin ƙarasawa saman ɗaya daga kujeru biyun da ke a bedroom ɗin na Anne, ya kai zaune yana amsa mata sallamarta. Ya yi matuƙar kyau cikin shadda ash color da ta wadatu da jiƙaƙƙen ɗinki da kyawun surar da Allah ya masa. Da gani ba sai an faɗa ba, maiƙonta kawai ya isa amsa ga mai hasashen kuɗinta. Wai sai yanzu ake ganin ka a gidan nan, Ramadan? Anna ta faɗa tana kaiwa zaune bakin gado gab da Rauda da ke a ƙasan kafet. Nan ko Anna ta ce ta hau gadon ba ta iyawa saboda kunya. Ɗan murmushin da ya tsaya masa a iya kumatu yayi yana duban tsadaddan agoginsa da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa silba. Anna, barci ne na ji zai halaka ni, shi yasa na kulle kaina kawai. Ya faɗa cikin muryarsa mai faɗi da kauri. Sai dai a hankali yake maganar tamkar baya so. To Allah dai ya raba mu da yin ragon shugaban ƙasa a nan, Aminatu sai kin dage da addu'a kam. Yanzu ma gajeren murmushi kawai yayi, sai dai ambaton sunan Rauda da ta yi ya saka shi ɗan dubanta. Ya ɗauke ido. A ransa ko rayawa yake. A haka dai tamkar mutuniyar kirki. Sanin gaskiyar al'amarinta sai Allah. Don shi tozali kawai da yi da Malam Dauda jiya ya sake gasgata maganar su ma. Abinci fa? Anna ta katse masa tunani. Agogon nasa ya sake kallo yana ɗan furzar da iska. Idan da fura kawai a bani ya isa, Anne. Fura kam ta yi kaɗan ga wanda bai ko karya ba. Mana jin ma ka ci wani abu daren jiya. To Anna, ya zan yi? Ya faɗa a yanayin nuna rauni kamar na shagwaɓa. Kasa daurewa Rauda ta sai da ta saci kallonsa. A ranta tana faɗin oho, bai ma san tana yi ba. Dan telefon da ke kan tebul Anna ta yi amfani da ita wajen sakawa a kawo masa abinci. Babu jimawa kuwa ɗaya daga cikin amintacciyar ma'aikaciyar gidan ta kawo musu damammiyar fura da ta sha haɗi da gasasshen naman rago mai romo sai shawarma. Babu ko jin nauyin Rauda da ke zaune ya zara agogo ya gyara zama. Anna ta duba Rauda da ke ta wasa da zoben hannunta cikin kulawa. Aminatu, ke ma ai ba abincin kika ci ba, tashi ki je ku ci ko kya ji ƙarfi. Da sauri Rauda ta girgiza kanta, a ranta tana faɗin tab, ni ɗin zan ci abinci da shi.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai ko idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.